Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafinmu na Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda sosai maganganunta suka shiga kawo Ado, amma ga Kaltum bata fahimci komai ba, bata ga wata mahanga ko mafita dangane da auren Auwalu ba, wanda idan har ya tabbata ba ta jin za ta ci gaba da rayuwa a duniya gaba ɗaya, ba ma iya cikin ƙauyen ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Kawu Ado ya shirya musu komawarsu gida, gidan da suke masa kallon wani kurkuku mai tarin ƙunci, takura da kuma tsanani. Sai dai a hakan ummansu ta zaɓar musu su koma ciki, ba su kuma da wani sauran zaɓi ko ta cewa. Sayayyar kayan abinci masu yawa Kawu Ado ya mata, sannan ya damƙa mata kuɗi. "Wannan jari ne na baki, ki nemi abin sana'a don Allah ya yi Zuwaira. Kada ki yarda wannan karan ya amshe miki jarinki, ya karya ki bayan bai taɓa ɗora ki ba." Murmushi ta yi ta karɓa ta kuma yin godiya, tana gode wa mahaliccinta da ya bata ‘yan uwa da ke ƙaunarta saboda Allah, ya kuma ba su haɗin kai a tsakaninsu duk da tushiyar bata so ba. Tun daga sanda suka koma, Kaltum ta lura da wani bimbininta da Awwal yake yi, bini-bini sai ya mata siyayya ya faki idanun Laure ya aiko mata da shi. Abin yana ɓata mata rai da kuma ci mata tuwo a ƙwarya. Da alama an fesa masa cewa shi za a baiwa nan da sati 2. Idan ya aiko da kayan ba ta ko kallon su, saboda ummansu ta hana ta ta dinga maida masa, sai dai idan Bilal ya dawo ya ɗauki abin da yake so a ciki ya ƙara gaba abinsa, don ya riga ya gaya wa Kaltum. "Yaya, ki ɗauka ki ci, wahalar banza yake yi kawai, waye zai bashi ke? Ni tun san da ummanmu ta ce ba zai aure ki ba hankalina ya kwanta, don ummanmu ba ta magana biyu. A lokacin gani take ba za su gane abin da take ji ba. Kullum kwanan duniya tana kwana ne da fargaba da tashi da ita." Zaune take saman kujera 'yar tsugunnu daga can magangarar ruwansu tana musu wanki ciki har da kayan Bilal. Umman tana daga bakin ƙofar ɗaki tana tsefe kanta, duk da tsawo da yalwar gashinta ba ta bari ya daɗe bata sabunta kitson kanta ba. Sharaf sharaf suka ji tafiya, duk sai suka mai da hankalinsu bakin ƙofa. Bilal ne ke shigowa da takalman aikinsa a hannu. Ya ƙaraso tsakar gidan ya silale ya zauna. "A cici mala'ikun tauna, yunwar ce?" Kaltum ta tsokane shi, don yau ko da safe ma bai sa komai a cikinsa ba. Da ta masa maganar karyawa ma sai ya ce zai ci sai ya dawo. Baya jin daɗin bakinsa ne. To a nan ma kansa ya girgiza. "Bana jin yunwa, bakina da cikina ne babu daɗi wallahi," ya faɗa yana yamutsa fuska tare da ƙoƙarin gida kan gwiwar hannunsa. "Wannan neman kuɗin da ka sanya a gaba ne, kullum babu hutu, awa 24 amma kana bautar da jikinka, ya kamata dai ka dinga hutawa," Umma ta faɗa tana ci gaba da tsifarta. "Zan huta ne Umma, ni ma sai na ji ina son na huta," ya faɗa yana zamewa tare da kwanciya rigingine, amma ya miƙe sambal yayin da Kaltum da Umma suka ci gaba da hirarsu har zuwa sanda Kaltum ta gama wankin ta soma shanyawa a gurguje a gurguje saboda koɗa kiran sallar asar da aka fara. Har Umman ta miƙe sai ta ankara da shi. "Kai Bilalu, me haka? Ka zo ka wani mimmiƙe ka rufe fuska da riga kamar wata gawa. Tashi ka je kai sallar la'asar, gashi can ana kira." Miƙewa ya zauna yana dafe da cikinsa. "Umma, zan yi a gida, ba zan iya zuwa har masallaci ba, ciwo ciki na yake mun." "Wannan ciwon cikin Allah ya rangwanta maka, ya yaye maka shi. Sai ka tashi ka watsa ruwa a jikinka, ka ɗaura arwala kai sallah, sai ka zo ka sha sauran magungunanka." Amsa mata yayi da to, sannan ya miƙe cikin dauriya da dakiya. Kaltum ta bi shi da kallon tausayi irin na 'yan uwantaka. A iya kwanakin nan ta lura har da faɗawa yayi, tana yawan ganinsa da daddare idanu biyu. Idan ta nemi ba'asi sai ya ce tashinsa kenan. "Jiya da yau duka ban ga hard working boy ɗin nan ba," Saraki ya faɗi sanda yake takawa zuwa inda motarsa ke ajiye tana jiran ƙarasowarsa. Yana kuma cire leda hand socks ɗin da ke hannunsa wanda ya yi amfani da ita yanzu wajen duba ingancin wani siminti da za a ƙara wa filastan ginin makarantar da ya kawo ƙarshe a yanzu. Kamar ba shi da lafiya fa, don shekaran jiya daga nan aka mai da shi gida ma ya faɗi ciwon ciki. Dakatar da tafiyar Samir ya yi, ya waiwayo yana duban Umar. "Amma me kuka yi akan haka?" Ɗan sosa kansa ya yi kaɗan.
Dan ya san amsar da zai bayar kuskure ce a wajen Samir. "Babu komai, mun yi magana da Murtala, ya ce tunda aka ji shiru lafiya ce." Kaɗan apples ɗinsa ya motsa, alamun abin ya masa ba daɗi, ya ɗan limshe kyawawan idanunsa da Allah ya musu wani irin wanka mai ɗaukar hankali da kwarjini. Kamar zai ce wani abu sai ya fasa, ya ci gaba da takawa har zuwa inda motar tashi take. Umar na biye da shi cikin fargaba har suka ƙarasa. Buɗe ta yasa aka yi, sai ya cire 'yar saman rigarsa ya jefa ciki, ya fidda takalmin ƙafarsa shi ma ya maida cikin motar, sai ya zari slippers ɗinsa da yake sakawa idan zai yi alwala a wajen ya sanya. Yana naɗa hannun long sleeve shirt ɗin da ke jikinsa ya ce, "Kira min Hannafi." Ba tare da ya waya Umar ba. Ajiye littafin hannunsa ya yi, ya juya zuwa sashen da makarantar take da hanzari, don suna daga bayan makarantar ne inda ba wanda yake iya ganin su. Yawancin lokuta a nan yake ajiyar motarsa. Hakan yasa har yanzu da gini ke daf da kammala ba kowa ne ya san matsayinsa ko kuma waye shi ba. Minti 3 sai ga su tare da Hannafi. Takawa ya fara yi, sannan ya gaya wa Hannafin inda za su je, gidan su yaron nan Bilal. "To mai gida," Hannafi ya faɗa yana shigewa gaba da hanzari. Shiru ya ratsa tafiyarsu, hakan ya sa Samir yin amfani da wannan damar. Ba abu bane mai kyau ba mutum na aiki a ƙarƙashinka ka ji shi shiru, ka kasa bincikar lafiyarsa. Idan lafiya lau yake to alhamdulillah, idan kuma ba shi da lafiya sai ka yi tattaki ka je ka duba lafiyarsa. Wannan shine halin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya yi cigiyar matar da ke share masallaci kullum, bayan ya ji ta shiru aka shaida masa ta rasu, ya je kan kabarinta ya yi mata addu'ar samun rahama. Ya yi cigiyar mutumin da yake ba musulmi ba, wanda kullum sai ya zo ya yi wani abin cutarwa ga Ma'aiki. Aka shaida masa ba shi da lafiya, ya yi tattaki ya je duba shi. Ƙarshe ya laƙana masa kalmar shahada, ya karɓa, ya musulunta, ya mutu a musulmi. Sai ya tsagaita yana tuna daga inda ya samu wannan karatun, yana tuna sanda take karantar da su, yana hango lokaci da yanayin tar a idanunsa. Amma me yasa komai ya goge? Me yasa komai ya shafe? Me yasa dukkan wani abu da zai tuna masa da ita babu shi? Tambayar da yake wa kansa kenan a wannan lokutan. Allahu akbar, Allah ya bamu ikon yin koyi, Hannafi ya faɗa. "Amin, amin," Umar ya amsa. Girma da kimar Samir na karuwa a idanuwansu. Ba ɗan kasuwa bane kaɗai, ba ɗan babban ɗan siyasa bane kawai, ba jagora bane zalla, ba mai kuɗi bane tsantsa. A'a, yana da wata nagarta, nagartar da sai a tara mutane 1000 masu irin abin da Allah ya bashi a rayuwa ba su da ita. Tafiyar minti 5 ta kawo su ƙofar gidan su Bilal. Shiru a yashe, babu kowa. Tab, kada Allah ya kawo wannan mafaɗacin uban nata, Hannafi ya faɗa yana leƙe da kansa ko zai hangi wani. Kamar yaya, da ganin mu sai ya hau faɗa? Baka san Ahmadu ba. To su kansu matar da yaran ba daɗinsa suke ji ba, ba shi da kirki, ba shi da mutunci. Hannafi, muryar Saraki ta ratsa tattaunawarsu. Yallaɓai, ya waiwayo yana amsawa cikin girmamawa. Me abin da ya kawo mu? To yallaɓai, bismillah mu shiga mana. Wani kallo ya masa. A musulunci haramun ne ka shiga gidan mutane ba tare da neman izini ba. Allah cewa ya kada ku shiga gidajen da ba naku ba har sai kun yi sallama, kun nemi izini daga masu gidan. Ko da kun yi sallamar ma, idan suka ce ku koma to ku koma. Afuwa ranka ya daɗe, bari a yi sallama, ya faɗa yana yaye muryarsa ya doka sallamar, yayin da Samir ya koma gefe ya goya hannunsa a ƙirji yana nazarin gidan. Gajeriyar katanga wadda idan an so haurawa ba wani abu bane mai wahala, ta ko ina a zagonye take, da alama ta fi samun wannan matsalar da damuna. Ita kanta ƙofar gidan kyakkyawan bugu ɗaya rak ya isa ya kai ta ƙasa. Leƙowar Inna Laure ya sa Hannafi ya dakata da doka sallamar. Sun san juna, sai suka fara gaisawa da ita. Su Samir na tsaye a gefe. Da fari cikin fara'a fuskarta take, amma sanda ta ji wajen wa suka zo sai fara'arta ta ɗauke ɗif daga fuskarta, ta koma ƙare wasu Samir kallo. Ajiyar zuciya ta saki a ɓoye sanda ta gama kallon su. A haka dai fes suke, amma bata ga alamun naira a tattare da su ba. Duk da hakan tana jin ba za ta iya yi musu iso wajen Zuwaira ba, sai ta ce ka jira kawai, ta juya zuwa ciki. Minti 1, 2, shiru. Daidai sanda Asiya ta keto cikin shigar wani les, les ne mai kyau amma an masa ɗinkin ganin dama. Tana tafe tana tauna chewing gum, tana taku ɗaiɗai, tana jin kaf Ƙauyen babu yarinyar da ta kama ƙafarta, sani da iya gayu da kuma morewa rayuwarta. Kallo ita ma ta bisu da shi, daga bisani ta sauke idanunta kan fuskar Samir. Ido ta zuba masa can ƙasa kaɗan kaɗan, tana shakar wani kyau da tsarin halittar da bata taɓa ganin irinta ba, wanda ba kowace mace za ta tantance hakan ba sai irinsu da suka fara gogewa da duniya da sanin maza. Kwarjinin da ya zuba mata da idanunsa su suka sanya ta janye nata idanun ba shiri. Ajiyar zuciya na ƙwace mata ba tare da ta sani ba, sai ta yi cikin gida, wanda shigarta ya yi daidai da buɗar bakin Hannafi. "'Yar kusun uwa mara kunya, kin addabi 'yar uwarki da rashin mutunci, ke ko koyi da ita ba kya yi." Kallon da Samir ɗin ya sake watsa masa ya ja bakinsa ya tsuke, sai ya waske ta hanyar karawa gaba, ya cusa wuyansa cikin soro yana sake kwarara sallama. Kaltum da ke wankin kayan Umma a magangarar ruwa ta waiwaya ta dubi Umma da ke zaune saman kan Bilal da ke kwance, wanda ta gama bawa maganin da ta jika. "Umman mu, kamar sallama ake yi a waje ko?" "E, ni ma na ji. Sai hijabin ki je ki duba." Dan jim ta yi, sam ita yanzu ba ta son fita ko nan da can, saboda kada ta haɗu da Awwalu da take ganinsa kamar wani baƙin kumurci. "Ummanmu, idan kuma baƙin Asiya ne fa?" "Babu lallai, tunda kika ji basu amsa ba." Sai ta tsame hannunta daga ruwan dattin ta goge a jikin tsohon zaninta. Ta janyo hijabinta da bata rabo da shi ta zira, sannan ta durfafi soran. Ganin baƙuwar fuska har biyu, sai ta ci gaba da takawa a hankali. Haka kawai gabanta na faɗuwa, tana addu'ar ya Rabi ya kauda matsala, Ubangiji ya sa ba wata sabuwar wautar bace ta kunno kai. Sai ya fara hangota tana tahowa a hankali, iska na kaɗa ta kamar za ta faɗi tsabar sirantaka. Ba ita kaɗai iskar ke kaɗawa ba, har da tsimman zanin jikinta da hijabinta da yake mannewa a jikinta saboda yadda ya fara tsufa, ga kuma yanayin sanyi da aka fara shiga. "Ina yinin ku?" ta faɗa a tausashe tana ɗan rusunawa, muryarta cike da fargaba. Kallon farko da ya ji muryarta dab da shi karo na uku da mamakin yadda Allah ya bata murya ya mamaye shi. Ko da yake ya taɓa jin wata hira ta sa'auta cewar majority masu kyan fuska ba kasafai suke da murya mai daɗi ba, waɗanda kuma suke ba su da wani kyau Allah yakan ba su baiwar murya. "Lafiya lau," Hannafi da Umar suka amsa, sannan Hannafi ya ɗora. "Ya jikin Bilalin? Mun zo duba shi ne daga wajen aiki." Kanta ta ɗan sosa sannan ta ce, "Bari to na fara gaya wa ummanmu sai ku shigo." "To babu laifi," cewar Hannafin. Sai ta juya da hanzari fiye da na ɗazu, da alama ta samu ƙwarin gwiwa ne. Hijabi ummansu ta saka, ta sanya ta kuma shimfiɗa musu wata tabarmar daban tare da aje musu ruwa a kwanan sha, sannan ta koma ta yi musu iso. Sosai Bilal ya yi mamaki ya kuma ji daɗin zuwansu duk da yadda yake jin jiki. A nutse kuma cike da hikima Samir yake karantar yanayin yaron, yanayin yadda ya ga jikinsa. A nasa ilimin ya karanci a kai shi asibiti saboda yadda yanayin launin idansa suka ɗan jirkita. Da gani ko da ba a gaya maka ba ya san suna cikin rayuwa ta buƙata. Sai dai babban abin da ya burge shi yanayin yadda komai nasu yake a killace a kuma tsaftace. Daga inda yake yana hangen yadda take zaune tana wanki da sili-silin hannunta waɗanda suke juya kayan da ƙyar, da alama ba nata bane. Tunda ta musu iso ta koma saman kujerar 'yar tsugunno ta ci gaba da wankinta. Yana jin ya kamata ya tallafi rayuwarsu da abin da zai iya, duk da mutumin da kunnensa ko idanunsa suka nuna masa shi a muhallin mabukaci. Kawai yana gaya wa kansa Allah ne ya nufin nuna masa domin ya taimake shi da abin da ya hore masa na arzikinsa. Bare Bilal, haka kawai yake jin yaron ya kwanta masa tun daga wancan lokacin da ta zo amsar haƙƙin ɗan uwanta har wajen aikin. Bai fahimci abin da ta yi ba sai daga bisani da ya dinga shiga cikin ma'aikatan yana rayuwa da su a matsayin ma'aikaci, ya gane cewa wani zalunci aka yi ta zo ta dakusar da shi. Tunaninsa ya katse sanda Malam Ahmadu ya danno gidan da wata iriyar sallama. Dukkansu su ukun sai ya ga reaction ɗinsu ya canza. Har Kaltum da ke wanki a zaune ta kasa ci gaba da zama, ta saki wankin tana masa sani da zuwa. Har da ya amsa da ƙyar ya wuce ƙuryar ɗaki. Bai ankara da su ba sai da ya gama shigowa, sai ya kuma saki fuska kamar ba shine wanda ya shigo iyalinsa a wani yanayi ba. Suna gama gaisawa Samir ya miƙe daga tsugunnan da ya yi a gaban Bilal, don dama bai zauna ba duk da cewa fes tabarmar take. Umar ya kalla Kana ya fice bayan ya sake yi wa Bilal da Umma fatan samun sauƙi. Bilal a nan kusa ya fahimci abin da yake nufi, don haka yana fita ya soma ƙoƙarin ciro kuɗi, sai Hannafi ya gyara masa ya cusa wa Bilal ɗin ƙasan filo, don ya san halin Malam Ahmadu. Haka kuwa akai, don har suka fice bai lura da kuɗin ba. Ba shi da tausayin iyalinsa, shegiyar masifa da shegen son kuɗi kamar tsohon bazawari. Maganar ta ba wa Umar dariya kenan suka fito suna darawa. Sai dai sun iske Saraki tsaye ƙofar gidan, kowa ya kama kanshi, suka sake takawa zuwa inda suka fito. "Ina son na kai gida nan da minti 30," Saraki ya faɗa bayan ya gama kallon agogon hannunsa. A mamakance Umar ya kalle shi har ya kasa ɓoye abin da yake bakinsa. "Yallaɓai, kai da baka son gudun wuce ka'ida, yau na ce maka kayi?" Ƙaramin murmushi yana suɓuce masa. Yau ɗin babbar rana ce mai muhimmanci a wajensa. Yau amirinsa zai dawo gida bayan tsawon lokacin da ya ɗauka ba sa tare. Yana buƙatar ba wa amirin mamaki bayan ya kashe wayoyinsa gaba ɗaya ya kasa samun shi, sai dai kawai ya gan shi. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.